To barka da warhaka, Alhaji Atiku Abubakar.
Barka da zuwa.
Yawwa. Kuna cikin shirye-shirye sai ga shi hukumar zaɓe ta Najeriya ta fitar da sanarwa inda ta ce za ta daina amincewa da shugabancin David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC. Ya kaji da wannan sanarwa?
Ba wani abin mamaki a ciki a Najeriya. Me ba mu gani ba. Amma kuma haka doka ya faɗa? Ba haka ba ne. Abinda doka ya faɗa cewa mu shaidawa hukumar zaɓe ga abubuwan da muke so mu yi, ga tarurrukan da muke so mu. In sun sami lokaci da mutane su zo, in ba su samu lokaci ba muna iya ci gaba da harkokinmu.
Wasu na ganin cewa wannan kusan kamar laifinku ne, ganin cewa akwai ƙararraki a kotu, saboda haka nan ku ne ba ku warware matsaloli na cikin gida ba na jam'iyyarku. Shin wannan ba babban dalili ba ne da hukumar zaɓe za ta ce ba za ta amince da shugabancinku ba? Su ce
A to ai akwai gardama akan yadda suka ba da bayani kan abin da kotu ta faɗa. Abin da kotu ta faɗa ko kuma kotun appeal ta faɗa shine a mai da magana zuwa kotu na farko, kuma a tsaya inda ake kafin a kai mata ƙara. Ma'ana yadda shugabancin jam'iyya yake a lokacin da aka kawo ƙara ya koma ya zamanto haka. Abin da lauyoyi suka faɗa kenan ai.
To yanzu wace matsaya kuka ɗauka? Za ku ci gaba da taro ko kuwa?
A za mu ci gaba taron mu na siyasa, ba za mu tsaya ba. Amma mun koma ga kotu na farko wanda dama inda shari'an take, ita ce yanzu za ta yanke hukunci.
Jam'iyyar PDP ta yi taro amma har yanzu tana ta fama da rigingimu, kotu ta ce ba amince da wancan taron ba. Kuna ganin za ku yi ɗauki wannan, za ku yi wannan kasada?
Ai akwai bambanci tsakaninmu da PDP. Su PDP suna da PDP guda biyu ne ko uku, mu kuma jam'iyya guda muke da ita.
Amma akwai ɗaya ɓangaren yana cewa shine ke da jagorancin shugabanci.
Wani ɓangare? Ɓangare ai gashi mun nuna wa kotu ba dama ba da wani matsayi, ya riga ya yi murabus. Kuma gashi mun nuna ga kuma ita jami'ar zaɓe ta karɓa, ta yarda, ta amince.
Amma ya fito ya bayyana cewa wannan takardar da ake yaɗawa ba gaskiya ba ce.
Eh to ai waɗanda suke duba ko gaskiya ne ba gaskiya ba za su je su ba da shaida.
Wasu jam'iyyu sun fara yi muku tayi na ku shiga saboda halin da ita jam'iyyar ADC take ciki. Shin akwai yiwuwar za ka shiga wata jam'iyyar?
A wace jam'iyya ne ba rikici ne? A wace jam'iyya ba bambancin ra'ayi ko rikici? Ko jam'iyyar da take mulki ita ma dai tana da rikicin ta, bambancin ra'ayi. Wannan ba wani sabon abu ba ne a demokuraɗiyya.
Saboda haka ba ku da niyyar
Ko me yasa kuke mai da abu wanda bai isa abun mayar ba ko 'yan jarida?
Ba ku da niyyar kila ba kwa tunanin ko amfani da wata jam'iyya idan har ba a warware waɗannan matsaloli da ADC take fama da su a kotu ba?
Ba mu yi domin ba wani laifin da muka yi, mu mun tabbata za mu samu jam'iyyar mu.
Kuna na cikin wannan jam'iyyar Kuma za ku ci gaba da batun zaɓen shugabanni?
A ɗinke. Kuma za mu ci gaba. Insha Allah.
Ta. Akwai waɗanda ke ganin cewa jam'iyyar tana cika tana batsewa, musamman da shigan su Rabi'u Kwankwaso da sauransu a cikin jam'iyyar da irin su Peter Obi. Ana ganin kamar yiwuwar tsayawar ka takara tana ƙara raguwa. Shin ya kake gani?
Ba magana wanda takara muke yanzu ba, muna magana gina jam'iyya ne. Ai sai ka gina jam'iyya tukun kafin ka yi takara.
Har yanzu ba ku gama gina jam'iyyar ba kenan?
Ba mu gama ba, muna kai.
Ya kuke son ta kasance?
Sai mun gama zaɓuɓɓukan nan duka.
Sai idan kun gama zaɓuɓɓuka. Shin ka yanke shawarar yin takara ko kuwa har yanzu baka yanke ba?
Wannan ba zan baka ansa ba.
Yanzu haka jam'iyyar APC tana da jihohi wurin 31 gwamnoni. Sannan a majalisa, idan ka duba a majalisar dokoki ta ƙasa, ita take da rinjaye, gagarumin rinjaye. Shin kana ganin kada Tinubu abu ne mai yiwuwa?
Shi ya fi sauƙi ma.
Ta yaya zai fi sauƙi mutumin da yake da wannan rinjaye?
Ka jira zuwa lokacin. To gwamnoni ke suke zaɓe, ba jama'a suke zaɓe ba. Waye wanda baya jin wahalan abin da ƙasa take ciki yanzu? Marigayi ya faɗa ai, jiki magayi.
Ya rage ga 'yan Najeriya kenan.
Kwarai da gaske, kuma na sani za su tashi su yi abin da ya kamata. Ina tabbatar da 'yan Najeriya za su yi.
Kwanan nan an kai hari, mummunan hari a Jos, sannan Boko Haram tana ta kai hare-hare a Borno.
Shin menene kake ganin gwamnati ba ta yi ba yadda ya kamata da har aka kasa magance wannan matsala?
Ba Borno kawai ba hare-hare, za ka ce duk jihohin Arewa ba inda ba a kaiwa hare-hare da 'yan ta'adda da sauransu. Musamman ma jihohin Arewa baki ɗaya za ka ce, ba kawai da Borno ko abin nan ba. Ni a nawa gani na shine ya kamata gwamnatin tarayya da farko ta ƙara ɗaukan ma'aikatan jami'an tsaro, sannan a koya musu aiki, a ba su kayan aiki. In dai jami'an tsaro na Najeriya za su yi yaƙin basasan Najeriya a cikin kurmi, sannan a ce zai gagari jami'an tsaro in suna da kayan aiki kuma suna da yawa. Ai wannan ba magana ba ne. Akwai rashin shugabanci. Ni a nawa gani akwai rashin shugabanci.